Ya kawo na farko dai mu yi ta'aziyya ga abin da ya faru ga al'ummar jihar Borno da gwamna da kuma jama'ar Borno, kuma mu ga su sojojin mu abubuwan da suke ciki da halin da ake ciki. Wannan shi ainihin abin da ya kawo, da kuma ganin menene gwamnati za ta yi, menene shugaban ƙasa kamata ya yi domin a kawo ƙarshen wannan matsaloli. Mu ga kayayyakin da suke aiki da su, yaya suke, suna da sauran kayan su ko ba su da su. Abin da ya kawo kenan mu gani, kuma alhamdulillah mun samu jawabi daga gare su da ababen da suke da su da kuma abubuwan da suke yi da nasarorin da suke samu, wanda 'yan Najeriya ba su san waɗannan nasarori ba. Mu kanmu ba mu san wasu nasarori ba sai yanzu da muka zo muka ga irin wannan ɗimbin nasara da sojojin mu suka samu na yaƙi da wannan 'yan ta'adda, wanda ke alhamdulillah ba a taɓa samun lokaci guda da aka kashe waɗannan 'yan ta'adda mutane 80 ba. Amma wannan lokaci da aka zo ga su mun ga inda suka kashe 'yan ta'adda guda 80 da kuma wasu ɗaiɗaiku a wasu wajeje daban-daban, wanda ke kaga ba abin da ake faɗa ba ne. Shi yasa ko shi muke neman al'umma su rinƙa yi sojojin mu fata alheri, su rinƙa yi musu addu'o'i, domin addu'a al'umma ita za ta bi sojojin mu, kuma ita za ta sa wannan addu'a ta bi su su samu nasara. In sun samu nasara, da mu da ku dukan mu za mu kwanta gidajenmu da idanunmu biyu a rufe. Amma rashin addu'a gare su ko kuma tsinuwa ko kuma ɓatanci ba shi zai sa a kawo ƙarshen wannan matsala ba. Kuma haka al'umma ya kamata a ce suna yi ma sojoji addu'a da fata alheri domin su samu nasara. Mu tuna su ma mutane ne, sun bar iyalansu a gidajensu, suna nan filin fama suna yaƙi da 'yan ta'adda. Ya kamata a ce an ba su goyon baya da ƙarfin gwiwar da za su ci gaba da wannan yaƙi domin su ga su ma al'umma suna son su kuma suna na'am na'am da abin da suke so.
A ɓangare guda ana zargin wasu fararen hula, kamar yadda babban minista ya jawabi, suna cin gajiyar abin ta fuskar yi musu safarar kayayyaki da wasu ababe. Kamar a gwamnatance, a ma'aikatar shari'a, ma'aikatar tsaro, wani kira kuke wa al'umma da ake zargin kamar suna haɗa kai da 'yan ta'adda?
To abin da ba ma su ba, ai waɗanda ma a cikin garuruwan wasu sun san waɗannan mutane, su ya kamata su rinka zaƙulo su, suna fitowa da su, suna ba jami'an tsaro bayanai na sirri. In ma kana jin tsoro, ka isko jami'an tsaro ko ku rubuta takarda ku ba su bayanai na sirri, wanda shi zai nuna cewa da wane da wane ɗan garinmu ne, ga gidansu, ga hanyarsu, ga lambar gidan shi, yana wannan ɗabi'a. Su kuma jami'an tsaro sun san matakin za su ɗauka. Saboda haka abu ne wanda kowa ya kamata ya ba da tashi gudunmuwa domin a kawo ƙarshen wannan matsalar, domin barin a kashi a cikin ji Bahaushe baya magani. Idan kuna da waɗannan mutane kuma an san su kuma aka ƙyale su, to shi zai ƙara sa su ƙara yawaita, su ƙara yaɗuwa domin su ci gaba da yin ta'addanci, suna taimaka ma waɗannan azzalumai, suna cutar da al'umma. Saboda haka ina kira ga al'umma na Najeriya da mutanen garin Maiduguri, duk inda suka san irin waɗannan mutane ɓata gari masu ba su ababe na shaye-shaye ko makamai ko kai masu abinci, to su faɗa ma jami'an tsaro, domin ko waɗannan mutane su kansu duka 'yan ta'adda ne.
Ka yi magana ɓata gari. A baya bayan nan mun ga wasu wanda suka kai hari a A garin Jos, wanda wasu ke ganin hakan na alaƙa da shigowar siyasa.
Last question.
Ina mahangar minista kan?
Eh, kamar yadda ka sani, mutane da yawa yanzu za su laɓe ta nan su ta kawo matsaloli wanda da ƙaryayyaki da abin da ba a ma faɗa ba sai a faɗa a social media, wanda shi ke kawo waɗannan matsaloli, ko kuma ga malamai sun hau sun faɗa abin da ba shi ba ne domin a tada zanne tsaye, wanda ba daidai ba ne ga al'umma. Kuma waɗanda ke a karantar da addini ya kasance su ne za a samu waɗanda ke yin abun da zai sa mutane a samu hatsaniya, a samu rashin haɗin kai, a samu kashe-kashe da juna. Amma yana tabbatar maka ma'aikatar tsaro ta ɗau mataki da waɗannan mutane Allah da za mu gano su, kuma gwamnati za ta kama su kuma za a hukunta da su.
Muna godiya.